Mu abin da muke nema shine a sauƙin ya zama ya taɓa kowane ɓangare. Misali, mafi yawan mutane suke rayuwa a karkara sun dogara da noma ne su hidimar su ta yau da kullum. Su kaga mutumin da ya yi noma don ya aurar da diyarsa, mutumin da ya yi noma don ya gyara gidansa, mutumin da ya yi noma don ya kula da lafiyarsa, mutumin da ya yi noma don ya wasu hidindimu nasa na yau da kullum. Su kuma waɗannan abubuwan da ke gudanar da rayuwarsa su ba su sauka ba. To shi kayan shi ya sauka. Yanzu bari in baka ƙaramin misali. Yanzu mutumin da misali a garin su aka samu ambaliya na ruwa ko iska ya kware masa kwanon gidansa. So yana buƙata, ana maganan fallan kwano ana sai da bandil ɗin shi kusan ₦70,000 ko 75. Ana sai da buhun siminti ₦10,000. To sai kai lissafi, zai sai da buhun masara nawa a wannan yanayin kamun ya maida ɗakinsa? Ƙalubale shine na tsadan abubuwan gudanar da shi noma. Sai kuma ga wata matsalar ta zamo barazana, shine karyewar shi kayan kuma gona. So kaga ƙalubale ne da ya sa manoma a tsakiya. Sai kowa yana aikin dai ana zuwa gonan saboda an ce an riga an shiga ba a lissafi, sai dai a ga ya za a fita. So wannan gaskiya na ɗaya daga cikin ƙalubalen da manoma suka fuskanta, shine na tsadan taki da tsadan kayayyakin noma. Da su kuma masu yi ma su manoma aiki, su ba sa la'akari da yanayin yadda noman yake gudana. Sai zamana su kayansu, su ayyukansu na tashi, amma su kuma manoman kayansu na yin ƙasa. So gaskiya wannan yana daga cikin ƙalubalen da manoma suke fuskanta a wannan shekarar.
To wani zai iya cewa misali ai yanda kayan amfanin gona ke sauka kusan sauƙi ne ga talakan Najeriya, musamman ma a kwanakin baya an samu tashin farashin kayayyaki, yanzu kuma sauƙi ya zo, baka ganin ai ya kamata mutane su yi maraba da wannan sauƙin da ya ganin cewa kowa ma dai sauƙi yake nema?
Eh, shi gaskiya za a ce sauƙi ne, dukkan al'umma kowa na buƙatar sauƙi. So amma sai a kalli abin ta kowane ɓangare. Shi manoman nashi ya karye, so amma sai ka kalli sauran abubuwan da shi manomin yake gudanar da rayuwa. Abin da ya kamata shine mu lura da shi a wannan lokaci da muke ciki, noma ya wuce a ce wani abu ne na tausayi ko kuma a ce shi za a ƙasƙantar da shi. Saboda abu ne da yake gudanar da rayuwa, saboda akwai waɗanda sun kacokan sun mai da rayuwarsu akan shi wannan noma ne. So in ya zamana ana samun wannan naƙasu akan sana'ar da mutum yake yi. Bari in baka misali, mutumin da yake da aiki ai duk wata ana biyan shi, ko mutumin da yake kasuwanci. Yanzu in kai lissafi, muna hawa lokacin mashin akan ₦500 zuwa 400, tun muna hawa ₦100 a je kasuwa. So tashin abubuwa yasa mai yana 1,000, muna hawa a 400, mai ya zo ya sauka yanzu 800, 900, amma har yanzu ana hawa ₦400. So kaga in ka kalli irin waɗannan abubuwa, ya kamata su ma mutane tunda suna son a samu sauƙi, to shi sauƙin ya kamata ya shafi kowane ɓangare ne, bai kamata a ce ɓangare ɗaya ke shafa ba. To sai gwamnati sai ta kalla, tunda ana zargi ne an shigo da abinci ya sauƙaƙa wannan abu, so ya kamata a kalli kowane abu ta ɓangaren da zai zama ya yi ma kowa adalci. Saboda su manoma sun ɗauki noma a matsayin sana'a ne. So duk wanda ya mai da noma sana'a, so yana yin shi ne don ya ci riba. So kaga in babu riba kuma za a sake komawa gidan jiya kamar yadda da mutane suka guji noman, yanzu kuma suka dawo suna yin shi. Mu abin da muke nema shine a sauƙin ya zama ya taɓa kowane ɓangare. Misali, mafi yawan mutane da suke rayuwa a karkara sun dogara da noma ne su hidimar su ta yau da kullum. So kaga mutumin da ya yi noma don ya aurar da diyarsa, mutumin da ya yi noma don ya gyara gidansa, mutumin da ya yi noma don ya kula da lafiyarsa, mutumin da ya yi noma don ya wasu hidindimu nasa na yau da kullum. Su kuma waɗannan abubuwan da ke gudanar da rayuwarsa su ba su sauka ba. To shi kayan shi ya sauka. Yanzu bari in baka ƙaramin misali. Yanzu mutumin da misali a garinsu aka samu ambaliya na ruwa ko iska ya kware masa kwanon gidansa. So yana buƙata, ana maganan fallan kwano ana sai da bandil ɗin shi kusan ₦70,000 ko 75. Ana sai da buhun siminti ₦10,000. To sai kai lissafi, zai sai da buhun masara nawa a wannan yanayin kamun ya maida ɗakinsa? So kuma buhu nawa ya iya nomawa a wannan tsadar da ake ciki? So kaga shine abin da dole sai an kalli kowane ɓangare. Misali, ya noma buhu 10, zai rufe ɗakinsa. Misali ana sai da masara 30,000 ko talatin da bai wuce 350,000 ba. So 350,000, kai lissafi, zai gyara ɗaki, zai gina ɗaki biyu ko uku, zai yi masa wannan aikin?
To wasu suna ganin cewa manoman kamar suna nuna son kai, kusan kansu kawai suka sani akan maslahan al'umma baki ɗaya. Me za ka ce game da wannan?
Eh, a'a, ai rayuwar ne ta koma yanzu, saboda ai ka ga yanzu sauran ɓangarrukan ma ai dariya suke yi ma manoma. So kaga rayuwar ce ta nuna maimakon kowa a zo ne sai a haɗu gaba ki sai a tausaya ma juna. Saboda shi mai noma ai yana tinƙaho da mai siye ne, shi kuma mai siye yana tinƙaho da manomi ne. Kaga babu wani wanda yake ma wani alfarma kenan. Ana cinikayya ne na ina da kaza, kana da kaza. So kowa ya kamata ne ya girmama kowa, ba maganan a'a wanne ya ƙasa ba ne wanne ya sama, a'a, ya kamata a tsaya a tsakiya ne, tunda cinikayya ne ake yi da juna, ana transaction wasu abubuwa. So kaga yana da buƙatan kowane ɓangare sai an kalle shi, su masu saya su ma su kalli janibin su, su ma masu yin noman kowa ya kalla ɓangaren sa, saboda kowa na yi ne don ya samu biyan buƙatarsa.
A ƙarshe, menene kiran ka ga gwamnati?
Eh, so kira na ga gwamnati shine ta duba yanayin da su manoman suka shiga a wannan shekarar.
Na tsadan abubuwa, saboda in dai wannan abin ya tafi a haka, so ƙarshe fa za mu sake koma, saboda da yawa na san mutanen da wannan shekaran dalili ya kawo su noma don su ci riba, so amma tun ana aikin jikinsu gwiwoyinsu ya mutu. So kaga yin wannan matsalar aka same ta, rashin aikin yi zai zo ƙara yin yawa, saboda daga ran da ya zamana babu wata hanya da mutane za su fito samu arziki ko kuma hanyoyin ya ƙuntata, so duk wani mutum da yake ganin kamar zai ci riba, so ba zai ci riba ba. Saboda in sana'a kake yi yanzu, da wani ya hango zai zo ya noma ne ya samu abin da zai gudanar da rayuwa, to in ya zama wannan babu shi, so zai sake dawo, za a dawo sana'o'i da za a sake zo a cike su. So muna kira wa gwamnati ta duba wannan yanayi, waɗannan kayayyakin da noma suke da buƙata, a ga wasu hanyoyi za a bar an a sauƙa ma mutane da su sami su noma cikin kwanciyar hankali da samun natsuwa.